راقيه أن يهيب.
لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
أكرمكم أتقاكم ولا عز غدا للعبد العظيم.
لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
لا عزة ولا رفعة إلا لمقتفي ذا الرب الكريم.
لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
إياكم إياكم عن الغفلة عن وردكم.
Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha Haɗaɗɗe Media Center a cikin wannan shiri mai suna Kundin Kafi.
قال لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Wanda ke yin sa to ba yana cikin aljanna ba ne, yana cikin taskar aljanna. أيها الذاكرون فزتم بنور باره ظاهر بدون تناهي، وأفاد الإله فيكم نوالا يكما منه قد أمكم بدون اشتباه. كرروا لفظا بفرد غرام إن مولاكم بكم قد يباهي. أطيبوا نطقكم بجوار ذكر لتنالوا بجنة خير جاهي. واذكروا ربكم بقلب سليم زائد الشوق حاضر غير لاهي. واملأوا السمع من جواهر ذكر والتقوه بذكر بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم.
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 هذه كلمات قدرها تاريخ عريق نشروها، تاريخ بالورى فخرها قد حاوى خير قدر باقي.
بسم الله الرحمن الرحيم.
نورها شائع بالأنام، ذكرها قد علا في الكلام، نورها قد أزال الظلام مثل بدر بليل بهيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
نورها قد أناب الضياء وبها لذات الأنبياء، وبها القرن قد أجريا وأتى بالنوال العظيم.
بسم الله الرحمن
In dai sun san abin da suka rubuta, to ko sun tabbata cewa wannan abin ba gaske ba. In kuma su gane wannan abu da aka faɗa kan ma'aiki ba gaske ba ne, to hoto ne wannan rubutun nasu. Suna rubuta mai ba su san ma me suke rubuta. Wa ahlahuma murrun. Kowane ɗaya cikin biyun ɗaɗɗata ne. Ko an sani aka rubuta, ko bisa rashin sani ka rubuta, ka sani ka rubuta. A saboda jawo hankalin masu bi, musamman masu bahasi. Kamar da na saba, in karatu ya rassa, na kan yi kome da tattarowa mai sauraro abin da ya gabata don ya daɗa fahimta ta, sannan na ɗora mai gaba. To, zan yi baya in ɗauko zancen a lissafi. Don na ce muku far'i ijimali, far'i ijimali. To shi ma na buƙatar a hankali yadda masu gane me far'i, me ijimali. Kuma da far'in da ijimalin duka far'i ne a wani asali.
Kuma.
To ai maganar sakaratul maut muke kai. Ta juye ta koma ga kiba. Saboda wani abu da ya haifu a karatun da muke na rushe wancan hadisi. Kana manta wannan. To shi ma sakaratul maut na tana muku far'i ne daga ijimali. Saboda maganar hadisin Mu'az Bara bin Azib muke. Haka ne? Hadisin Mu'az bin Jabal far'i ne daga ijimali. Domin bayani muke yi akan abin da ya shafi maudu'in rayuwa bayan mutuwa jumlatan wahida. Mun koro har da lissafin wasu daga ashara in ba a manta ba. Hadisai sun kawo su wanda dole ne za mu koma waɗannan wurare. Yanzu kan matsalar dujal na fara kawo mana irin hadisan da kaɗan na kawo maganar dujal. Na kawo wani hadisi wanda ban ma yi mutu takhrijinsa ba, cewa kai masa tofi a fuska. Kuma wani hadisi sahihi ya zo na cewa yana kama kifi ya ɗaga rana ta gasa mai. Kai kuma da ni an ce mutum ba mai yawa fuska. A tsayinsa kuma yana ba rana ta gasa mai. Kuma ba har ma ne ba ta wuce iya, ba ta kai komai. Iya idan sau take. Kuma hadisi ne sai wai. Wai. Ku sha mamaki. Al'amura ne ga su. Ma anzala Allahu biha min sultan. Da aka yi cewa magana zama kamar gingirin in aka jawo mai abubuwan da suke. Wallahi azimi da magautan nan na addinin mu sun san waɗannan al'amuran sosai. Da tintin sun zai da mai da mu mahaukata idan muke ba. Me ja wannan ikra? Magautan addinin musulunci sun ci kogoron musulunci shekara ɗaruruwa. Sun yi kaca-kaca da addini. To, a faɗi, a faɗi, a faɗi. Yanzu far'i da muke ciki na isa haɗi da ijimali na batun kiba. Maganar rushe kiba. A in ba manta ba, al'awwal dalili na farko da na kawo kan rushe wannan da'awa ta maganar kiba da maganar gaza ibada da rage ta da kaza da kaza. Ma sa'ala ibn Ali alayhi salam fi tatawwu'ihi radiyallahu alayhi sallallahu alaihi wasallam. Na kawo hadisin da ya inganta daga Imamu na Ali bin Abi Talib salamullahi alaihi na bayanin abin da ya inganta na tatawwu'in manzon Allah cewa bai tawaye daga raka'a 16 ba da yake ko da raka'a ɗaya. An cire wannan. Wa annahu kana yu'addiha qa'iman, lafazin hadisin kuma ya tabbata mana tsaye ma'aiki yake yin ta. Wa annahu la yudriku ibadatahu ahadun fi kasratiha kula wa muwazama. Ya kuma tabbata mana hadisi irin ibada da manzo Allah alaihi salatu wasalam ya rayu akai, ya gamu da Allah akai, ba wanda zai iya kwatanta irin ta ya dawwama kan yin irin ta saboda tsananin ta. Shi nan batun kasala da sarewarsa da gazawarsa da buran ibada ba gaskiya ba. Dalili na biyu, na yi mana bayanin ittirabat, karo da juna Da suke cikin wannan riwaya ta ce annabi ya rage adadin raka'o'in da yake. Ta fuskar kasancewar hadisin nan ya zo da iya uku da kawo, amma da nake a hankali saboda lokacin sauri. Ina cikin rubutun zai zama ma ina jiyo lokacin zikiri ya tafi ya ƙare. In ta tunanin da zan takaita takaita ko ya yanzu in samu ƙarshen zikiri sannan mu ɗora karatu. Wannan yakan jawo in aji abu da yawa da na jajjawa na da tufai da yawa da na kikkifa su. Shi kenan kuma na ba wuce wannan. Allah shi san adadin irin abubuwan da na bari wanda an wuce ku in na ce sai na rubuta abin da duk na fitar, to sai na maimaita maudu'i. Da muna baya yanzu ba mu zo nan ba. To idan ba manta ba, na faɗa mana riwayoyi sun kai uku na duk jirabin da yake cikin riwayar da ake nasauta Ummul Mu'minin Aisha kan adadin sallar annabi raka'a nawa ce. Na samu ta kai riwaya bakwai daban-daban, kowace adadin ta faɗa daban, kowace riwaya abin da ta faɗa daban. Wanda wannan kaɗai a gunsu a ka'idarsu da su suka ajiye ta ba wani ba. Ko gaske ne ko ne aka rubuto zancen da ya ta karo, ya ta rawa, ya ta rawa, za a watsar da shi, ka'idar su ce wannan. To amma akwai wanda suke fauƙal ƙanun, wanda ake cewa above the law, su sama da doka da oda su. Da haka wannan karo musu duk sai yi kaza yake, a kaza yake, a kaza yake, ya inganta. Wannan ba adalci ba ne, musamman abin nan an gano a ƙarshe ya taɓa shakhsiyar ma'aikin Allah, ya wajen da zama annabi ne muhimmi. Na biyu kenan, hujja ta ƙwallo wannan ita kanta tana rushe hadisi. An fahimci? Hujja ta uku, ma rawa annahu an gairiya fi tazawwuji sallallahu alaihi wasallam fil ma'akali wal malbas. Abin da suka rawaito daga ita uwar mu'minin na kawo, da wasu daga sahabbai ba ita ba na kawo. Annabi yana kan ƙololuwar mataki na zuhudu da karanta ci da karanta sha da rashin cin abin da zai kawo kiba. Kai har ya haramta kansa ganin abu cikin kiba da rantsuwa. Abu kaza bai taɓa ganin sa. Abu kaza bai zai zo a hadisin Abu Hurairah wanda ake cewa ce annabi na yagan nama. Abu Hatim za mu kawo. Ba mu zo mun ba mun gani ba, sai na gama da na Ummul Mu'minin. Zan ga kuma hadisin Abu Hurairah. Abu Hurairah hadisin yagan nama. Ko mun yi zancen sa. Ku dawo kai. To, wannan ta ce hujja ta uku da na kawo in ba manta ba wajen rushe hadisin da'awar kiba da kasala da gazawar manzon Allah babin ibada. Mai riwayar nan ita kuma aka ce ta ruwaito duk wani abu da zai jawo kibar baya yin sa, in na ci ne baya cin sa, in na kwaɗayi ne baya kwaɗayin sa, yana haramta kansa maganin sa. To dole a bincike ta ina kibar nan ta zo, wanda Al-Asqalani ya yi wannan kasassaɓar kwakyariya da ya yi, ya ce mu'jiza ce, shi ma muna tafi kansa. Abu na huɗu, ma rawahu an abin kauni sababi julusi fi salati ko ma ta'arrada lahu sallallahu alaihi wasallam min haɗi ba'd an-nas lahu. Mun karanta a kusa kusan nan wata riwaya da aka tambaye ta meye gaskiyar sallar annabi a ta ce yana yi sadda aka karya shi. Iyakan kaɗai ya kamata su yi la'akari da wannan. In shi Bukhari ya guji hadisin nan tare da sharaɗinsa ya inganta kin rubuta shi, amma Muslim ya rubuta. Me yasa Muslim bai la'akari da wannan hadisi? Ya rushe wancan na batun kiba da taiɓa da yawan nama da sukan shekaru. Inda ba za su haɗu. Gaskiya da annabi na sallah zaune, yana sallah zaune sanda aka karya shi, shi ke nan wancan ya duka waɗancan sun rushe. Nisa ba su tsaya sun auna su ba. Su auna cikin biyun nan wanne ne? In wancan ne kar a kwata kwata kan duniya ta ji wannan ƙarya ne, karyawa. In karyawa gaskiya ce, kwata kwata kan duniya ta ji wancan magana. Shi ne abin da ya kamata. Wannan ta ce hujja ta huɗu.
Ta biyar, muhawalatu ba'd al-muhaddisin min istibdal kalimati an-nas bis-sin. Na kawo mana a baya kusa kusan nan yadda ko irin dalilin da ya jawo tsanata a gaskiyar magana da mu'amalar wasu daga manyan malamai tsakaninsu da hadisin. Inda ma haɗama muslim haɗama nasu nan na kawo muku daga manyan malamai da suka ƙoƙarin sauya lafazi da lafazi. Inda ma haɗama asin suka mai da shi haɗama nasu. Na yi bayani daga ciki babu kara a gaskiya Abu Awana a musnadinsa, Hakim a mustadrakinsa, Bagawi a sharhin sunna nasa sun musanya faɗin ta haɗamahun nasu da haɗamahun sin domin ne ba su son ne duniya ta gane wannan magana da ake faɗa zuwa ake nasarta annabi ba gaskiya ba ce. Sannan alƙali ya a sharhinsa na Ikmalul Mu'lim ya musanya haɗamahun nasu da haɗamahun basu. Sannan abun taƙibin da ne na mance wani abu muhimmi, na fito da ta fuskar luga wanda na tabbata zuwa yau ya lokaci ya isa ku bincika abin na faɗa ku duba. Ta fuskar luga wannan kalma a ƙarnin uku da rabi cikin ƙarnin huɗu aka yi mata wannan fassarar da aka yi, wadda alƙaliyar rahimahullah ya sa ta cikin Ikmal Mu'lim, ta kan Ikmal Mu'lim kuma ta shiga duk littattafai. An tuna wannan? To abinda na mance shi ne bayan ta'arifin da Azhari ya mata wanda shi alƙali ya rahimahullah yake cewa Harawi ne yayi, to bayansa ba wannan kaɗai yake nuna alƙali rahimahullah ya san kalmar nan wato ba su bane, nasu ne. Babban dalili kai shi ne Mashariqul Anwar ala Sahih Asar nasa, wannan na faɗa muku juz'i na 1 shafi na 301 ha'un ta'un mimun. Ai kun ga ba da ma na kala ma qala al-Azhari, bayan ya kawo magana Azhari da ya nasabta har ita a Ikmal Mu'lim, sai yake cewa fi hadisi Aisha a cikin Mashariqul Anwar ba da ma haɗa mahun nasu, ya zo a hadisin Aisha ba da ma haɗa mahun nasu. Ya kamata nan ja hankali ce to ga ta ya faɗa nasu ne ba ba su ba yadda ya faɗa a can. Kuma a nan tun da yake littafi ne na luga, ya riga can a sharhin hadisi ya maganci wannan mushkila ta nasu da ba'asu, saboda yaƙinin da suke da shi dai an ce nasu, kalma haɗama tana nuna ko me ya faru akwai wani hari da aka kai manzon Allah, kuma wannan harin ya kai ga an kai ga kare manzon Allah. To sai ga shi a Mashariqul Anwar bai kawo ba'asu ba, ya ce wa fi riwayatin ukhra ba'da ma haɗama nasu, wa fi hadisi ba'da ma haɗamtumuhu, wa fi riwayatin ukhra ba'da ma haɗamahu nasu. An fahimta? Ya ɗauko kuskuren Azhari, sannan ya ɗauko abin da ya inganta a ƙa'idar da suke cewa inganta. Ya nan yanzu wannan magana inganta a gurin tana buƙatar bi a hankali. Amma shi wannan hadisin na daga cikin abin da shawari suke nuna gaskiya ne, musamman yadda ake ta kore shi. An yi kawo magana suke ba sai mai kore wannan ne, kore magana hakikar me jawo zaman ne, shi ne kawo wancan zantuttuka aka kaɗa sababin kasa tsayuwar zuwa ga kiba. A hakika ba kiba ba ce. Kuma yau na cikin alkawarin da ne muku zan fito muku da abin ta fuskar tarihi, ta fuskar hadisi alhamdulillah mun kawo, ta fuskar lugha alhamdulillah na kawo, yau kuma ta fuskar tarihi zan fitar muku da ko shakka babu maganar kiba babu ita, ba taɓa ita ba. A tarihance za mu tabbatar da wannan insha Allah.
Amin ya rabu. To kun ga yanzu shi ke nan karatu ya fito. Alƙali Iyad rahimahullah ya san sarai Nana Aisha cewa ta ba'da ma haɗamahun nasu, ba ba'su ba. A duba Masharikul Anwar a ga bai ce wa fi riwayatin ba'da ma haɗamahul ba'su ba. To wannan shi ne tafi muhimmi da na manta ban yi ba, saboda wato sau da yawa lokaci kan kure, na kan tausaya wa ɗan uwa zaman, sai in ta sauri, in ta sauri, har in ta tsallake abubuwa. A rubuce na rubuta a lambobin da ne cewa ga wani muhimmin al'amari, Alƙali Iyad rahimahullahu ta'ala ya san cewa Nana Aisha haɗamahun nasu ta ce. Dalili, a duba Masharikul Anwar, hanyar nan biyu ya kawo da tashifin Azhari da lafazin Muslim, khalas, ba wannan ba su bi kawo ta. Kenan shi ma san ba ita. Me ke ta cikin ikimal shi ne muna musu uzuri mu ce rintsin da suke tsoro, saboda ne ko malami yana son gaskiya, sai idan zai iya jure tabi'ar da za ta ja masa.
Hasbunallahu wa kafa.
Sai idan za ka iya jure tabi'ar da za ta ja, to a nan ne ake kirɓa wagwari sakwara a turmi. To balle a nasu lokacin daulolin nan na tun daga Andalus har Maghrib duk ta asisin Banu Umayya, mu'assasar Banu Umayya ce, wadda Banu Abbas suka zo suka kwanci, suka kuma kyankyashe sharrin fiye da wancan. Wannan ne su Ibn Hazm suka fita ba, wannan mugun kwancin su abin nan suka fita, Ibn Arabi ga su nan da ina su ma wannan manya. To kuma dai yanzu ta tabbata ba haɗa mahun nasu ne. Bai so ya tabbata wannan kuma Masharikul Anwar ala Siyahil Athar na al-Imam al-Qadi Iyad, juz'i na 1, shafi 301. In ma ba an samu bambancin da biyu ba, ha'un da'un ne, amma kowane nuska ne ka gani babu ba'asu. Wannan ita ce hujja ta biyar kwakwara da na kawo akan cewa batun kiba babu. An yi haka? Ila ma wa fi ikmal ثم حاول شراح الحديث تأويل اللفظ أم المؤمنين عائشة إلى مسرح غير ما أرادت، وتم نقد ما أحدثوه في ذلك من تأليف جديد لكلمة الحقم في الدرس الثامن عشر. في الدرس الثامن عشر، a darasi na 18 na kawo muku ƙoƙarin da suka yi a canja wa haɗamahun nasu nan ma'ana ta fuskar luga, ta yadda suka zauna suka ƙirƙiri wani zance sabo da ba san da shi ba a littafan luga, aka ba ta wata ma'ana, aka kaɗa jama'a kai bayan haɗamahun nasu ya zo ba. Ba haka take nufi ba, tana nufin mutane sun karya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To hujja ta shida ita ce ma qad rawahu an Ummul mu'minin Aisha fi isbati hadimin nas lahu sallallahu alaihi wasallam, walakin bi uslubi ya'luhu al-ghumud. Abinda ta aka rawaito daga ita uwar mu'minai da uslubi allazi ya'luhu al-ghumud, wa tamma kashfu ma qad ababatu bi aqdi riwayatiha ala riwayati Jabir wa Anas fi qissati suqut an-nabi sallallahu alaihi wasallam ala al-faras. Shine maganar cewa annabi ya yi jinya ya sallah a zaune. A nan kwata-kwata ba ta yi ishara ga abin da ya sa shi sallah a zaune ba. Haka ne? Ba yi ishara ba. Mu san me ya samu annabi ba sai da muka tuntuɓi Jabir bin Abdullah da Anas ibn Malik. Haka ne? Wannan sai ta tabbata mana haɗama wannan karya wannan dai gaske ce, aikace aka yi. Sai hujja ta bakwai, ma rawahu Ummul mu'minin Aisha fi kauni julusihi sallallahu alaihi wasallam inna ma hadasa fi akhir hayatihi. Da bakinta ta tabbata cewa wannan zama nasa a sallah ya faru a ƙarshen rayuwarsa, wa anna zalika hadasa baghtatan, kuma lokaci ɗaya ya faru. Wala shakka anna zalika la yumkinu an yakuna sababu simanu aw sinnu, wa huma la ya'tiyani baghtatan illa bit-tadarruj.
Sosai.
Ta nuna baghtatan zaman ne yanzu. Lokaci ɗaya misali. Lokaci ɗaya annabi ya gaza tsayuwa ke zama.
Kowa ya tabbata tsufa ba zuwa lokaci ɗaya.
Sosai.
Lokaci ke ɗauka a hankali a hankali har haka ne. Kiba ba ta zuwa lokaci ɗaya, zuwa take a hankali a hankali har ta kai kai. Amma abin da ruwa ta nuna lokaci ɗaya ne ya koma sama. Da haka ba tsufa ba ne, ba kiba ba ce.
Sosai.
Hujja ta tara: ma rawa ummul mu'minina Ummu Salama fi halifiha annahu sallallahu alaihi wasallam lam yatawaffa hatta salla jalisan fi subha. Da Ummu Salama tana rantsuwa annabi bai wafati ba sai da ya koma sallah a zaune, tana rantsuwa. Al'amru alladhi dalla ala qisar al-mudda, rantsuwar da sai ta nuna lokacin gajere ne mutuƙa gaya. Wa illa fala ta ila an tahlifa, in ko bai zama gajere ba ne ba buƙatar sai ta rantsu. Ya zama abu ne da kowa ya sani. Rashin sanin mutane abu ya ja sai an rantse musu. Ai ya sanin su a tsaye suka sani ya sani, sai aka zo da wani labari da sani ya kai na buƙatar a tabbatar musu shi ne take rantsuwa. Wannan ya nuna rashin sanin hatta sahabbai ga matsalar zama da dama biyo na da su duk ba wannan zance. Hujja ta 10: kulu kalami na an zikir shay'in walau bil isharati lis-simani aw sin. In ban da na Aisha radiyallahu ta'ala anha ita kadai a kafatanin iyayen muminai, babu ɗaya da ta taɓa faɗar annabi ya yi ƙiba a ƙarshen rayuwarsa. Idan tana aurensa ne zuma duk aurensa suke. Idan ta yi waya su ma an karɓa hadisi ne. Idan ta yi bayanin sallar su sun yi bayanin har zaman ma sun yi bayanin zaman. Amma ba wanda a ciki ta yi maganar kiran da yau abin nan ya zama yadda riwaya ta nuna haka ne, shi ne aure da faɗa. Dan zai zama wata irin ƙiba ce ta ibtila'i. Ba ma ta wannan ba. Ya kamata duk sahabbai su kama zance ne. Lokaci ɗaya kawai annabi canja ya kai baya kasa tsayuwa. Lokaci ɗaya kawai daga sadauki ya juya zama rabo, ya tsofe ya raƙaƙe. A'a, za a cika duniya da zancen nan. In su ba su yi ba, magauta za su cika duniya da shi, za su yi wace-wace da zambace-zambace kan abin. Musamman baƙaƙen munafikan nan da suke Makka, suke Madina, da burbudin Yahudu wanda aka cika zuciyarsu da nifaka da kin manzon Allah da muhawarar kashe shi, ga wani abu da zai taimaka musu gurin rusa shi da ɓata sunansa. Bisa ga yadda Allah ya yi masa, ba a taɓa jin kalmar nan a bakin su ba. Iya za a yi tawaya irin wanda ta samu manzon Allah, waɗannan asharari su kame baki? Ba za su kame ba, a yi ba. Hujja ta 11, in ba a manta ba, nake cewa walau kana al'amru kadhalika ma wasaqamu sukutu alayhi, bal wala ja'a dhikru siman nabi ala lisan wahidatin min nisa'i ghayr ummil mu'minin Aisha. In sa annaha qalat wa illa huwa butanu alayha. In ya inganta ta faɗa, to muna nema mata gafar Allah kai, amma ba gaskiya ba. In kuma ta faɗa ba, to an mata ƙage, an mata ƙage. Allah shi ya san daidai. Amma dai ya kamata a yadda a ƙudiri baƙar maganar nan ko daga ina ta fito ba gaskiya ba ce. Ta 11: ittifaqul ulama ala wafati sallallahu alaihi wasallam fi sinni la yasubu li misli an yu'assira fi sahibi. Duk malaman sira sun faɗi a shekarun rasuwar Ramadan sallallahu alaihi wasallam 63. A al'ada shekara 63 ba ta sa mutum ya lafki na al'ada kamar ni kamar kai. Dan 63 nan muna da su suna nan sai a kokawa da su. Na'am. La yasiru fi sahibi misl zalika al-ajzi wal futur wa qad ittafaqu ala annahu inma asha 33. To balle kuma sadaukin da ba a yi sadauki irinsa. Na'am, kuma shi ne za a ji shekara 60 ta kwata-kwata da shi kuma lokaci ɗaya. Wannan ita mana daga hujjojin da muka faɗa a baya. Ta 12, hujjar da na kawo daga Ibn Abbas cewa Ummul Mu'minina, Allah ya da ita, a yarda la'amur kana maf'ula, an samu rashin jituwa ita da sarkin muminai, al'amarin da yasa duk abin da ya shafe shi ba ta iya faɗarsa, ba ta son ta faɗe shi. An fahimci? Kamar da na faɗa a gaba, saboda tabbatar da duniya cewa ba a yi wannan maganar kai ba, Zan kawo wasu lamuran masu kama da haka. In ita ta faɗa, to lallai zai bayyana ba bashariya ce ta aikinta. In ba ta faɗa ba, ƙarya aka yi mata. Tana nan uwar mu'mini, tana nan a matan manzon, tana nan a mai kima, domin la tasriba lana. To amma kuma wannan bai hana faɗi gaskiya. Duk da Allah ya ce da alu Yaquba la tasriba alaikum, amma bai kuma juya zancen ba, ya faɗa hakikar abin da suka yi. Dan ya koya mana yadda ya kamata mu mu'amala da duk wani waki, kan mu zama makaryata. Irin yadda abin takaici malamai manya da yawa, musamman na hadisi, suka halatta wa kansu yin ƙarya. Kai ta kama ta, kai ta kama, har girman malami ya zube a idanka. To, na kawo mana wannan aiko cewa ga abin da Abdullahi bin Abbas ya faɗa, uwar muminai ta kasance ba ta son faɗar wani abu ya shafi Amirul Mu'minin. Sai ya zama sababin da ya jawo gaza miƙewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a sallah yana da kuma alaƙa da shi Amirul Mu'minin. Idan ila al-ab'adi fi bayan sabab, wannan ya jawo ta yi nesa wajen yin bayanin. A wani gun aka ruwaito ta faɗi wani abu wanda Allah alam ta faɗa ko ta faɗa ba, cewa ƙiba ce. A wani gun aka ruwaito tana cewa rashin lafiya ce, ba tare da ta ayyana rashin lafiyar ba. Haka ne? A wata riwaya aka ruwaito ta ce karya shi aka yi. Duk an yi wannan? An ce ƙiba ce, an ce shekaru, wata riwaya ta ce rashin lafiya, wata riwaya kuma ta ce karyawa. To me ya jawo wannan? Shine karatun da fito muku da shi jiya. Ba wani abu ya jawo wannan sassauya zance ba illa alaƙar matsalar da Imamu na Ali bin Abi Talib. Haka ne? To alaƙar wannan da imami ta jawo koya abu wanda zai kunna fi asna'i jam'i atrafil adillati min ajli naqdihi wa raddi alayhi. Kuma magana ɗaya ce, abin da ya faru a mas'alar jiyar annabi da kasa miƙewa ya sallah tsaye, shi ya faru a rasuwar ma'aikin Allah. Wannan dalilin shi ya jawo riwayoyin nan masu ta karo. Dan ne an samu lokacin da aka ja daji tsakanin ta shi wajen cigiyar manaƙibu, sai zama imami ya mata nesa ba da wasa. Manaƙibunsa sun rufa nata ba da wasa ba. Kuma kowa na buƙatar ni ne wani dan amara mai. Wannan matsala ya jawo irin manyan manaƙibun nasu da ake faɗa ta dinga dukansu ta baya. Daga ciki da su annabanin suka ce a hannuna ya rasu. Wannan rigimar ta haifar da wannan al'amari. Me ya ja maganar ya shiga waɗannan halulluka? Shi ne cewa ya ja kunnen imami, ya gaya masa abu 70. Da yakan wani aminta da kai ƙarshen da kai kunci na maka kai ko biyu. Wannan abu da annabi ya kunnen sai faɗa masa ya zama mafarin ƙalak da damuwa matuƙa. Da yadda za a rushe zancen a hana karɓar mutane ga abu, shi ne aka taso da zancen ma gaba ɗaya bai sanda annabi ya rasu ma ko gurin baya. Baya nan kai shi annabi ma sanda ya rasu bai san inda kansa yake ba, balle ma yi wata wasiya. Bai san ma ba inda kansa yake. Wannan duk shi ne shi sa cin ku siyasa ce mai ƙarfi a cikin abu. Amma wannan karatu ne a gaba. Siyasa da take ƙarƙashin maganar wafati ne ya ja wannan al'amari. To mara daɗi dai ibadi ne yawa. A ce dai kawai bai yi wasiyar ba, da ya isa. To amma wannan kalmomin kuma suna zama barazana gare mu tsakaninmu da magautan addini. Wanda ya sa dole mu tsaya yanzu mu kare annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu yi bayanin abin nan, ga shi kuma muna bayanin ɗan bakan sun rasa ta ciwo. Ballantana wasu ‘yan karan kada miya da ‘yan kuci ku babu sun rashe. In Su sai musulmin sun yi ɓatan kan da sun ruwaito sannan su su faɗa. To billahi azim, shirin nan da suka yi, ko Imam Bukhari ya dawo ba zai iya ban amsa. Wannan abu da aka ruwaito kan manzo Allah ba a yi ba. To kun san a nan ne muka jazanci lokuta ta 25, muna hujja ta 35 kan rushe hadisin nan. Kuma ku sani hujjojin nan 35 kowace ɗaya ba a ƙa'idar ihtijaji ta rusa hadisi.
Sosai.
Kawai tun da ba su ƙare wani za mu ta jero a ƙa'ida ta ihtijaji guda ɗayan nan ta farko na faɗa rushe hadisin ya rushe.
Sosai.
Mu tsaya kan iddirabin nan kawai.
An gama. An gama.
To iddirabin nan muka samu.
Wallahi.
Muka samu. Sannan ta fuska sai muka sami haddama, hujja haddama guda 35, ba mu gama ba. Ta 35 ita ta haifar da muka shigo cikin matsalar saba misali da hadisin kiba da suka rawaito daga Nana Aisha, yadda Allah tabbata gare ta. Maimakon su kare annabi sai su zo su dafa wa hadisin kiba su tabbatar da shi dan a kare Nana Aisha. Ko da za ta kai gaske da manzon Allah mayan mata su ce masa me yawan jima'i, ce masa me kaza, su ce suka koma ya haka a yi a kan kare Nana Aisha ba laifi a yi. Wannan dai dan fito muku da irin zamiyar kafar da ta same su.
Wallahi.
Kan ku ga tudunsu, ku kalli gaskiyar da nake faɗa muku. Tsakanin ni da su ku auna wa yake faɗar gaskiya. Ba shekarun su za ku kalla ko girman ilimin su da bintin kawai da suka yi muku a ilimi ba, a ku kalli me suka ce, me nake cewa, ku auna hujjar su da tawa. Inda na ce sun ƙara za ku ga sun ƙara, inda na ce sun rage za ku ga sun rage, inda na ce sun canja ko sun faɗa babu za ku duba ku ga babu.
Da gaske.
In zuwa yau ba da ya ce mun Shamila ta samu wani munjidi na luga da ya zo da tafsirin haɗin saɓanin abin da ne muku take.
Sosai. Babu.
Da ko da yanzu an gaya.
Sosai.
Akwai masu ƙarfin ran suna zuwa ma da yawa su ce min ga abin da na ce. Da yawa kuma sai zama na ga abin su ne ba su gane me nake nufi ba, in fahimtar da su. Kuma ina yaban irin su. Ban taɓa tallan nan an samu su sun ga wani abu akasin abin da na faɗa ba, sai an samu wanda ya taɓa. Mai daɗin da shi ne mafi yawa zai zama gazawa fahimta ce ta wanda yake ganin abin da na faɗan gashi, na ce babu gashi, ko na ce babu, ko na ce akwai babu, da neman bayani kuma sai gamsu. Ala ayyi hal, zuwa yau ne wannan matsalar ba wanda ya ce min ya tambayi kwamfuta ta samo masa wani littafi da yawa haɗin wannan ta'arifin da yake cikin Ikmalul Mufhim. To saka tare da girman alƙadiyya, tare da ni ba kowa ba ne wannan gaskiya ne, amma dai a wajen awo maganar nan ta gaba cikin da tasa. Ya ce ɗan wani ba su na faɗi babu, tun da babu ni ne mai gaskiya.
Sosai.
Kuma na samu wani guri shi ma tabbatar babu, tun da babu ba maganar waye ya faɗi wannan, maganar waye ya faɗi wannan, wannan shi yake cutar jama'a.
Gaskiya.
Ban ci wannan. To shi ne muka zo hadisin Yazid ibn Babanus, a nan ne na a wajen hujja ta 35 muka shigo cikin wannan dogon karatu. To mun zo hujja yanzu ta 12, kuma ina son ɗora ta 13.
Bai ka sadauki.
Za mu ɗora sabon karatu. Na tattaro muku satuttukan baya. Kun tuna yanzu daga ina muka fito? Haka ne? Karatun ya yi tambayi ko? To sai mu ce dalili na huɗu, far'i na 13 a ijimali. Na huɗu a far'i na 13 a ijimali. Shi ne wanda za mu yi yanzu. Kuma shi ne tabbatar da maganar kiba ba a yi ta ba ta fuskar tarihi.
Labbaika sadauki.
A duba Sunanu na Shafi, hadisi na 276, da Musnad na Humaidi, hadisi na 261, da Musnad na Ahmad, gashi na rututu tun daga 24,118 zan tsallake zuwa 2000, afuwan, 26,398. Ya kawo shi zai kai 11,000. Wannan hadisin da za mu kawo ya mutu a Musnad 11,000.
Sannan a duba Sunan na Abu Dawud 2575, a duba Kubra ta Nasa'i hadisi na 8942 da na 8944. Sannan Kitabu Ishratin Nisa'i hadisi na 56, Sunan Ibn Majah hadisi na 1979, Musannaf na Ibn Abi Shayba juz'i na 12 safi na 508, Al-Mujam al-Kabir na Tabarani juz'i na 23 rakami far'i 124 da 125, Tayalisi a musnadinsa hadisi na 1462, Ibn Rahawayh a musnadinsa hadisi na 806, Ibn Hibban a sahihinsa hadisi na 3691, Tahawi a Mushkilul Athar hadisi na 1880, Baihaqi a Ma'rifatul Asar hadisi na dubu da ɗari tara da dubu ɗaya da ɗari tara da abubuwan 19,451, 19,451. Sunanu na Baihaqi dubu a juz'i na 10 shafi na 17. Amma lafazin da zan kawo na Ahmad bin Hanbali, lafazin Ahmad ibn Hanbali ga da ke cewa: حدثنا سفيان عن هشام عن أبي عن عائشة أنها قالت، na Aisha ta ce sabaqanin nabiyyu. Kula da wannan hadisi, kula da shi. A mafiya yawan waɗannan ambatan nan sun ruwaci hadisin nan bisa sharaɗin Bukhari da Muslim, amma babu ka samu hadisin a Bukhari, ba ka samu sa Muslim, tare da hadisin a bisa sharaɗin su ya inganta. Me ya ja wannan? Shine karan da ya yi da abin da suke son duniya ta kudu. Hadisin ya kara da shi, su sun mulahazar haka. In dai wani hadisi ya tabbata, to an samu karo tsakaninsa da maganar kiba. Ga yadda hadisi yake faɗa. Da na ta ce sabaqanin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fa sabaqtuhu, annabi ya yi tsira da ni sai na wuce shi, na riga shi. Abu Dawud ya ƙara duk da wannan lafazin da yawan su sun dace hadisin sabaqanin nabiyyu fa sabaqtuhu. Abin takeici, hadisin nan kaza kaza khairan, ita ba ta faɗa sa haka ba. Irin abin da suke yi saboda su ciri iya buƙatar su a cikin hadisi. Zan kawo shi a cikinsa, wanda kuma shi ba zai karɓa a datse shi ba. Na ana samu hadisin da yake da ɗango ɗango, za a iya ɗaukar wani ɓangare ba tare da wani ɓangaren ya taɓo, don baya buƙatar sai an haɗa shi da wancan. Ka ciri iya buƙatar kakar ruwaitar, amma wannan a inci ne ruwaitarsa ba duka ba. Da yawan su iyalin suka tsaya. Sabon annabi masa rubutu, annabi ya tsere da ni na wuce shi, ba iya haka ta tsaya ba. Kuma wannan yana da fito muku da karatun da nake ta son ku gane. Suna fifita janibin sahabbai kan annabi nisa. Nana Aisha ta kasance tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a wata tafiya, wani jariya tana matashiya. To na yi ƙoƙarin da in bi alugance in fidda ma'anar hadisin ta kan luga wani jariya, domin idan muka ɗauki ma'anar luga ta alifin jariya da abin kaɗa da abin da malaman haika suka ce, to shi kaɗai zai warware matsalar hadisi. Ta nan kaɗai za a gano maganar kibar can ƙarya ne. To amma sai na ga zai ɗau lokaci da abu ya ƙure na jiya, sai da tashi daga nan fa na je na jajjera da bai na sa gidan sauro, muka yi tafa ma yana wuyi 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 na ta zuwa yanzu.
Lafiya da nisan kwana.
Amma wannan in Allah ya so da tahlili lugawi zai yi kyau ko abun buga a shigar da shi. Na tsallake na tafi ga tarihin da shi ne mafi muhimmanci, mun ta kan hadisai za mu fitar da abu. To ta kan luga ma jama'a, ko da ba hadisan nan, wa iya jariya shi ke nan karatun ya fito. In ka koma ta tarifin jariya a luga, ka arzinsa kan maganar malaman hai'a, sai ka gane takamaiman sanda aka yi gudun Sai ka gane me ya rage wa manzo Allah a rayuwarsa sanda aka yi.
Wane mutum?
Wani ya in mun tsaya nan, amma ina son fahimtar da ku shi hadisin ma ni ba ban yadda an yi shi ba. To amma mu kaddara tunda sun inganta da rijalu sai rututu, kowa ce an yi, kowa ce an yi, an yi sirri, na wuce shi ya wuce. To bari mu koma ta fuskar tarihi mu tarihin abu, kuma tarihin ba a littafin tarihi zan ciro muku ba, a littafin malaman hadisi da asanidu nasu na rijalu sai Bukhari da Muslim. Kuma insha Allah ta'ala ƙarshe za ku gaskata ni, hadisin nan yana tabbata mana magana ke ba ta tsuniya ce, biiznillahi ta'ala. To ta ce a faƙara da ashabihi, sai ce da sahabbansa: taqaddamu, ku yi gaba. Fa taqaddamu, sai suka yi gaba. Faƙara laha, sai annabi ya ce ita: ta'alai usabiquki, ta'alai usabiquki, zo mu tsere. Fasakar hadisa ya ce sai faɗi hadisin zuwa ƙarshe. To sai na bi shi na ƙarshen, sai na samo ƙarshen 26,277. Yake cewa kharajtu ma annabi, ta ce mun fita ni da annabi fi ba'd asfari, a wasu tafiya da wata tafiya daga tafiya tafiyarsa, wa ana jariya, nan ma dai da lafazin jariya din, lam ahmil al-lahma wa lam abdun, ban nama ba lokacin ban yi tefa ba, ban kiba ba. Fa qala lin nas, sai ce da mutane: taqaddamu, ku yi gaba. Fa taqaddamu, sai suka yi gaba. Sun maƙala, sai ce mun: ta'alai hatta usabiqaki, zo mu yi tsere. Fasabaqtuhu, fasabaqtuhu, muka tsera da shi, na wuce shi. Fasakata anni, ya mun shiru, hatta hamaltu lahma wa baduntu. Kun ga baduntu da ta badala badala, gashin tana fito da shi badunan nan, baduna ne ba badala ba ne, dan ta shekaru ne sai ta wa ana jariya take cewa gashi na amfani da kalmar nan. Dan ka badunan nan ne rufa ce da tartibul dali, ba fata bace da tashdidul dali, badala yadda suka tabbata duk kauce kauce ne. Gashi yanzu riwaya tana fassara mana riwaya. In za a yi tsaya a tantance a kare alfarma nan, a kare ko za su je su karata. Wallahi mu kan za mu kare manzon Allah. Ta ce har zuwa na yi nama na yi teɓa wanda sai tuna mance wannan kere da muka yi. Karatu ma fi ba da safari, muka mu fita a wata tafiya. Wa qala lin nasi taqaddamu, sai ce da mutane ku taho, a ku yi gaba. Wata kaddamu, suka gaba. Sun maƙala ta'ala ta musabi kake ce zo mai tsere. Fasabaktuhu fasabakani, muka girka da gudu sai ya wuce. Wajen ala da haku ya dinga dariya wa kunna ci hazu bi tilka, wannan a bakin wacce, wannan tsere mutum da ne a bakin tsere mai da kika. To wannan hadisi ta kansa za mu fitar da fikihun maganar kiba wanda Buhari ya rawaita, ya guji wannan. Saboda ne saboda abin da za mu fitar yanzu. ما غض البصر عما يصيب هذا الحديث من المسائل نظرا الى التنافر الموجود بين هذه المسابقه. Da farko dai, mu fara ma kau da kai ga buran abin da hadisin ke ɗauke da shi na ban mamaki cikin wannan tasiri allati sha'anun a'ili khas, annabi da matarsa suna tsere, al'amari ne na iyali da cikin gida. Ko ƴaƴanka sai dai ƙanana, amma manya magidanta ba za ka bari su halarci wannan wajen ko balle wanda ya kowa kunya. Na ce mu kau da wannan kai ga buran wannan. Wa bainal waqti allati yadullu waqi'u ala kawnihi waqtan da'awiyan hasasan. Kuma mu kalli a yadda hadisin yake, ba mun fita shaƙatawa ba ne, a'a, mun fita da jama'a ba a littafi kenan, a wani aiki ne na saƙon da Allah ya aiko shi muhimmi. Jara wannan fi halati safari ya afku, wannan tsere ta faru a halin tafiya, in ma zihaban, in ma tafiyar da lokacin da ake tafi za a gunne, ko in za ka yaqdumu ala amrin jalal. Kenan wani babban al'amari annabi ya nufi ya cinka, ya sa iya ko gayyar sahabbai da rakiyarsu ya shirya tafiya. Wasa ba zai sa shi manzo Allah alaihi salatu wasallam da ƴaƴansu da nauyinsu da Kan kankanin al'amari sai da wahayi. Kenan yana iyar da wata muhimma daga muhimmatu na wahayi tare da wa sahabbansa. La yunasibu an-nabiyyu fi mithli dhalika tilka al-halati illa muraqabati hadha at-tajammu' al-mukawwan min shatta tabaqat. Wanda hankalci annabi ya kwaso wannan gayya da suka bar dangi da iyali da ƴaƴa da mata da sana'a don dafa masa kan iya wannan nauyi da Allah ya saukar mai. Lallai zai zama da shi kuma ba wani abu a gunsa irin kula da abin da zai zama maslaharsu da sa ido a kan abin da duk zai sa su ya zama da babu wasa a cikin wani. Saboda da yawa ba, ba ma da yawa ba, duka koro su aka an kashe na kashewa, wasu an raba su da dangi da gidajen da mahaifa, an kona jarinsu, an babbaka kantunansu, an yi kaza. Ba a jin annabi zai zo ya ɗebo wannan ayari don shaƙatawa. Haka ne? Wal kullu qad khallafa wara'ahu al-walada wal ahla wal mala. Na tare da sun nan gayya ce ta manya. A tsaya iya nauyin iyali da 'ya'ya da mata da sana'a min ajli nusrati da suka bari don su zo su dafa masa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa in ma iya in za a tafi kun ga a sannan aikin aka tafi. Wannan Allah ya dora masa aikin wannan. A je ba a bayan aikin ba Allah tsaya su tsere, a ce ku yi gaba ya tsaya tsere da yarinya. Akwai rabin cin mutunci. In mun kaddara a tafiya aka yi tseren. Wa in ma iya ba mu kaddara dawowa aka farraka mu idzaka in ma muntasiran يضرب دخول النجاح والقيادة الحكيمة التي يريد بها هذا النبي صلى الله عليه وسلم لا تقبل منه إلا أن يكمل المسيرة التي هو قائده الوحيد. Ko dai a dawo wannan jihadi aka je ya zama ɗayan biyu, an dawo da nasara, nasarar nan ita ma akwai ababu cikin ta iri. Kan ku manta a rigimar rabon ganima kaɗai aka samu zamewar diddigar su Zulkhuwaisira suka shiga ne da suka shiga. Me aka manzo Allah ya sha ku yi gaba, ya kama tsira da yarinya a gaba. To da suka yi gaba da biya suka yi can da suka kule suka tsaya jiran su gama tsirar ko tafiya suka kai suka koma Madina, ina wannan kuma raka yana can a dawa yana guje-guje. A wani ne a cikin ba cin mutunci ba? A sun tafi sun tsaya jiran su su zo. An yi jikun jikun ya da annabin yana can suna tsere da Aisha. Jama'a na za su kuma raka shi. Babu wasa ne sa suka sallama masa kansu. Mafi yawanci suka yi shi. Sai da ta kai su ga haƙiƙan al'amarin nan gaskiya ne. Suka miƙa kai. Kuna da kan gaske annabi na mu'amala da su irin wannan za sati zai dawo ne na tare da shi. Ta muhimma ta wahayi ya bar aikin wahayi ya koma guje-guje shi da yarinya. An mahzuman, to wannan fahimtar ganima aka dawo. A ce kuma an galaba kansa, kenan an karkashe na kashewa, an dawo da masu miki, ba ta wanda aka kashe yake ba, ba ta masu miki yake ba, ta yi sukuwa ya yi tsere da amaryarsa ne a gabansa. Nan ya fi muni. A nan ya fi muni. Fa inda zaka la yasa'u al-insaniya illa an takuna kalimata. Ba manzo Allah alaihi salatu wasallam ba, duk mutum da yake cikakke a ɗabi'a, to insaniyarsa za ta faɗa mai abin da ya kamata ta faɗa wa dukkan mai hankali. Na ika an shakhsi shahida lahu mawlahu wa khaliqu lahu ala khuluqin azim. Ballantana wanda Allah da kansa ya ce kai kana kan babban ɗabi'u, kana kan manyan ɗabi'u.
Allahu Akbar.
Ya kwashi al'umma su bar ‘ya'ya da mata da dukiya su dafa mai a tafi a kashe na kashewa, a yi masu rauni rauni a dawo ce ku yi gaba, sauko zo mu ta tsere ya shiga dawa yana ta guje guje. Ba zai haka ba. Shi sa sai sun cika muku littafin da aka ba. لهذا لعل هذا الاستفسار هو ما منع الشيخين من استخراج هذا الحديث. Nace a iya hangen da ne wannan abin da yake na kunya da yake cikin hadisin nan sa, hadisin nan ya haɗa sharadin Bukhari, hadisin nan ya haɗa sharadin Muslim, ma suka ƙi ruwaitarsa. من استخراج هذا الحديث الذي هو على شرطهما بأسانيد عديدة, ba da isnadi ɗaya ba, ba biyu ba, ba lokaci.
Ya zo da isnadi kaza na Bukhari ne da Muslim, ya zo da isnadi kaza na Bukhari ne da Muslim, da sai kun riƙe baki. A ƙarshe kuma na wata ne tatsuniya. Ala kirari adati ma fi lifaza ala kulli ma lahu misasun bisaba siyama al-usba al-muntamiya ila ahadi al-khulafa. Sun guji rawaito shi kamar da na faɗa, al'adar sunan ta duk abin da zai taɓa sahabi ba sa yarda da shi, sai dai in ya zama babu yadda aka yi. Jiya mun karanta misali, Muslim yana datse hadisin Ibn Abbas, yana shahara hadisin Abbas, tare da Ibn Abbas gaskiya ne ba cin zarafi, tare da Abbas ba gaskiya ba ne kuma da cin zarafi. Ko ba yi ba jiya? Wanda suka gano sai suka bar hadisin gaba ɗayansa. Wasu daga ciki suka a'a, duk da wannan munin nasa mu ciro ga wani wata kalma can ta burge mu, na yi tsere da annabi na wuce, sai suka tattara suna ta sawa suka bar wannan. Amma mun samu tsirari sun kawo gashi mun ɗauko cikon, kowa ya duba da idansa. Kama zaraba alaihi jami'u man hadar hadhihi musabaqa marratayn. To a nan nake cewa ba so nake mu tauna wannan zancen ba, shi ne mahallin shahid a karatu na ba. Annabi ya tafi a cikin ayari ya ce a yi gaba, sun kama tsere, ba shi ne karatunmu ba. Na ce mu kau da kai ga wannan mu'ayat da waɗannan tasa'ulat, irin yadda masu rake annabi suka kau da kai, mu mu kau. To ai ba wanda aka taɓa ci a cikin su yi rakin magana cewa mun tuwo muna raga shi kawai ce ni gaba ya kama ya sauka daga dokin zai shi da Aisha suka shiga dawa suna ta rintuma gudu. Wallahi sai an sami magana. In na Allah sun haɗiye masu suka za su faɗa. Haka ne? To sai na ce to tunda sun yi shuru, eh mu ma mu yi shuru. Ba wanda ya taɓa rawaitar maganar nan. Kakkan ba a taɓa jin ta ba. Ayari ne guda ba wanda ya taɓa rawaitar ta. Girman abin da zai sa an tura ayi ko za a tafi muhimma ta Ubangiji, annabi ya tsayar, to wannan guje-gujen abun sa kuma su fa aikin da ya fito yi ba, to daidai musu. Dan bai gama aikin bai tsaya yin wannan ba. Balle kuma a ce an je an gama an dawo cikin gajiya da wahala, ko da nauyin nasara da mas'uliyata, ko da nauyin hazima da mas'uliyata. An rasa wanda zai furta ta kankan ashabai kamar ta magana masa tsaki ce za mu zo kanta. In dinga jawo muku na gwada muku ƙarya ne ba ba. In ta gwada muku da riwayoyi zan fasa ba yi ba. Ƙirƙirarriyar tatsuniya ce. To mu ƙyale wannan zance. Mu dawo garam da min hadisi wal ba dan me yasa na kawo hadisin nan? Shine bincike kan mas'alar kiba, shine muhallin istishari. Kiba da aka ce annabi ne, na san Musa ta amiza da haqqi wal batil, da shi dama sunan littafin namu. Mawdu'u badanatin nabi wa sunnati fi mizan al-haqqi wal batil, shin gaske ne? Inda ma kuntu bi tasawufi ma tawaffara indi bil masadir allani aqifu على التاريخ المحدد لهذا السفر الذي تعني أم المؤمنين رضي الله عنها بقولها. Na kamar da na faɗa muku, na yi ƙoƙarin bin abin a lugance da farko, to kuma ba lokaci, to amma dai a tarihance gashi. Faɗin uwar mu'minin da rutun annabi akwai buƙatar a san wace tafiya ce, an ce fi ba'd asbari. Sanin tafiyar muhimmi muhimmi ne. Sau ta ce wa ana jariya lam ahmil lama wa lam aqtul. To ta tafiya ce. Ta kuma cewa fasakata aniya ta hamaltu lama wa qadimtu wa nasitu fa kharajtu ma'ahu fi ba'd asfarihi. Yamun shuru a cikin ne kiba ne ke ba muka kuma fita sannan. Duk biyun an yi ba tafiya. Duk biyun a wata tafiya.
Al'adar su da an ce wata tafiya, in wannan bai ce tafiya kaza ba ce, wancan zai ce. Na bi wannan wacce ce, ya mun banza. Na bi wancan, da Allah ga mun wacce ce, ya ɗauke kai.
To, dai mu.
A ma'ana ba. A dai ka ce ku jitu da adadin zikirin shurani walau bil isharati ila huwiyati safarai. Na samu babu ko ishara. Ba su yi ba ko da ishara zuwa ga tafiya, ballantana aka musu suna.
Ni mai gabatarwa sunana Ibrahim S. Haɗaɗɗe.